Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ana iya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ka iya tsintar talatar sa a Laraba a gabanin zaɓe mai zuwa a dalilin wani ƙorafi da wata ƙungiya mai zaman kanta ta shigar ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a kansa. Da cewa akwai buƙatar hukumar ta sake buɗe bincike kan takardun makarantar da shugaban ya yi amfani da su wajen tsayawa takara a zaɓen da ya gabata a na shekarar 2023. A yayin da babban zaɓen 2027 ke ci gaba da karatowa, jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa na ci gaba da a fama da raba faɗa tsakanin waɗanda suke zargin an kwarfe su ba bisa ƙa'ida ba, da kuma waɗanda suka samu nasara a abin da bai fi kwanaki 4 kacal hukumar zaɓe ta INEC ta fara karɓar sunayen 'yan takara daga jam'iyyu daban-daban ba. Haka zalika a nan jihar Kano ma a mabiya imanin gidajen siyasa daban-daban na ci gaba da yin saɓata juyata a wajen kare muradun waɗanda suke ƙauna a siyasance. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Suji ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. A yayin da ake dara a sai gashi dare na neman yi wa takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu biyo bayan shigar da wani sabon ƙorafi ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, domin neman sake buɗe bincike akan takardun karatun da ya yi amfani da su wajen tsayawa takara a zaɓen 2023 da ya gabata. Ƙorafin wanda aka rubuta aka kuma shigar a ranar 19 ga wannan wata da muke ciki ƙarƙashin ƙungiyar fararen hula ta Center for Reform and Public Advocacy ta hannun ƙungiyar lauyoyi ƙarƙashin jagorancin Mr. Kalu Ugu. Inda ƙungiyar ta nemi hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana a hukumance ko takardar shaidar kammala karatu daga jami'ar Chicago State University da shugaba Tinubu ya haɗa da fom ɗinsa na neman takara ingantacce ne ko a'a. Daga cikin zarge-zargen da ƙungiyar ta yi akwai cewa shugaba Tinubu ya ce ya halarci Government College Lagos a shekarar 1960 kuma ya kammala a shekarar 1970. Alhali ita kanta makarantar an fara ta ne a shekarar 1974, da hakan ke nuna da cewa ya kammala makarantar da shekaru 4 kafin fara karatu a cikinta. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta bayyana damuwarta a fili bisa yadda takardun shaidar firamare da sakandare da shugaba Tinubu ya yi amfani da su wajen samun gurbin karatu a Chicago State University ka iya kasancewa na bogi. Har ma domin share mata tantama ta buƙaci hukumar zaɓen da ta yi mata a ƙarin haske a hukumance. Masu ƙorafin sun yi roƙo ga shugaban hukumar zaɓen, wanda ya kasance farfesa a fannin shari'a kuma babban lauya mai lambar girma ta SAN, da ya yi amfani da iliminsa da kuma gogewarsa a wajen warware wannan doguwar takaddama da ta shafi cancantar shugaba Tinubu na tsayawa takara a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Ƙungiyar ta bayyana cewa wajibi ne hukumar zaɓen ta INEC ta yi bayani dalla-dalla saboda dokar ƙasa ta tanadi hukunci ga duk wanda ya gabatar da shaidar karatu ta jabu. Har ma suka ƙara da cewa sashi na 137 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 a wanda aka yi wa kwaskwarima da kuma sashi na 285 14 cikin baka ya baiwa hukumar ikon haramta wa ɗan takarar da bai cancanta shiga cikin zaɓe ba. A ƙarshe masu ƙorafin sun yi barazanar kai ƙara kotu idan INEC ɗin bata bayyana matsayinta akan wannan batu ba, domin a cewarta ita ƙungiya ce mai zaman kanta, wadda ke fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya da kuma kare haƙƙin ɗan adam har ma da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kare muradun jama'ar Najeriya. Kan wannan batu ne shirin Gauta ya tuntuɓi lauyan nan mai zaman kansa a nan jihar Kano, Barista Usman Umar Ɗanbaito, domin jin a matsayinsu na masana shari'a wani irin kallo suke yi wa wannan ikirari na waccan ƙungiya.
To a shari'ance su waɗannan da suka shigar da ƙorafi suna neman INEC ta yi bincike akan waɗannan takardu da mai girma shugaban ƙasa ya gabatar. To za ka ga abu ne wanda ike da alaƙa da aikata laifi. Saboda a shari'ance duk inda zargin cewa wani ya yi forgery ɗin takardu ya fito, to abu ne da banda ita kanta hukumar INEC, hukumar 'yan sanda ma suna da alhaki su binciki irin wannan allegation da ake da shi. Kuma a ka'idar shari'a, duk da cewa masu mulki suna da immunity, to amma immunity ɗinsu ba zai hana a bincike su ba idan ya zamanto Akwai zargin aikata laifi, tunda idan muka yi la'akari akwai case ɗin Gani Fawehinmi versus Inspector General of Police, wanda shi Chief Gani Fawehinmi ya shigar da ƙarar hukumar 'yan sanda tun mai girma shugaban ƙasa Tinubu yana gwamnan Legas, inda ya nemi ko hukumar 'yan sanda ta yi bincike akan Tinubu, su kuma suka dinga jan kafar a zuwan cewa yana da immunity. Amma daga ƙarshe Supreme Court ta yi fassara cewa shi wanda ike riƙe da kujerar gwamna ko shugaban ƙasa, to za a iya binkitarsa idan akwai zargin ya aikata laifi. In ya so, in ƙarshen binciken ya tabbatar ya aikata laifi, sai a yi riko da wannan abin, a yi amfani da shi a ƙarshe a gurfanar da shi a gaban kotu.
Barista Usman Umar Ɗanbaito, lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano kenan. Da wannan batu kuma bari shirin ya dawo gida jihar Kano, inda a muka jiyo Abubakar Abdullahi ɗan garin nan na shigowa da wasu kalaman gyara kayanka ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da cewa ya kamata ya yi taka tsantsan da jan wani ɗan siyasa a jikinsa a nan Kano sakamakon wata badakalar kuɗi da ake zarginsa da ita, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Akwai wani bawan Allah da ake kiran shi Aliyu Haidar. Kotu ta tabbatar cewa tana neman sa bisa zargi da ake masa na almundana, ha'inci na kimanin kuɗi sama da miliyan 130 da wani abu. Mai girma gwamna, wannan kotu ta ba da umarnin cewa a kamo wannan bawan Allah. Bawan Allah nan ya gudu ya bar jihar Kano. Katsam sai muka gan shi ya wallafa hotonsa da naka, mai girma gwamna. Abinda muke so mu tambaya shine, mai girma gwamna, shin kana da masaniyar cewa kotu ta ba da dama ta ce a kamo wannan bawan Allah ya gudu saboda irin zargi da badakala ta kuɗaɗe da ake zargin wannan bawan Allah? Yau maganar da nake maka, mai girma gwamna, wasu suna kurkuku, wasu sun rasa muhallinsu, wasu sun rasa rayukansu ma saboda irin cutarwa da irin waɗannan bayan Allah suke wa al'ummar jihar Kano. Wannan dalilin ne yasa muka ce za mu zo mu nusar da kai, mai girma gwamna, kada a zo a lulluɓo maka kura da fatar akuya, ka riƙa mu'amala da mutanen da zargi yayi ƙarfi a kansu na cuta da zamba cikin aminci. Ba dan komai muke wannan abun ba, saboda idan aka tafi haka, mai girma gwamna, wallahi wata rana mutum yana zaune a cikin gidansa za a zo a tashe shi. Domin me? Domin akwai zargi mai ƙarfi. Akwai mutumin da gidan hayarsa ne ya bayar, amma aka siyar da gidan hayar, aka zo kuma ake ƙoƙarin lalle lalle sai an tashe shi da wannan gidan haya bayan gida nasa ne, mallakarsa ne.
Abubakar Abdullahi ɗan garin nan na wannan batu ne a daidai lokacin da muka karɓi bakoncin Ibrahim Soja Kantin Kwari, wanda ya shigo cikin shirin domin jajanta wa Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa irin kusufin siyasar da ya tsinci kansa a ciki, kamar yadda yake shaida wa duniya.
Abin da muke faɗa a baya yau gashi duk wani ibtila'i da wata kacaniya ta rayuwa ta tabbata a kan Sanata Rufa'i Sani Hanga. Shi isa muke faɗa, yaron ka, ɗanka na cikinka ya jawo maka wannan ibtila'in da ka faɗa, kuma a cikinsa za ka nutse a harkar siyasa. Domin Allah ya sa kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf da kake kiransa da makiri, yau gashi irin wannan makircin ya juyo ya koma kanka. Shi kuma ɗanka, saboda yaro ne sabon yankan rake ne a harkar siyasa, yau duk irin nasiha da gudunmawa da irin su Sunusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yan gwamna suke halkantar da kai, suke sa ku akan layi, ku a hankali, ku yi taka tsantsan. Wancan layin da kuka fada, wallahi shi zaka ci gaba da fadawa ciki, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Kuma a harkar nan ta siyasa ba ma buƙatar komai naka a jam'iyyar APC.
Layin da ya kawo muku makoma kenan shi kake magana?
Wani irin layin da ya kama na makoma?
Kwankwasiya mana.
Wace irin kwankwasiya? Kwankwasiyar da babu ita yau ta shiga tsilla-tsilla.
Gashi nan ta kama gwamna.
Wai Kwankwaso Kwankwaso ne yake neman mafita, ba shi da tsuntsu, ba shi da tarko. Amma abin da muke kira, duk wanda ya ce kule a wannan harkar, mun ce ma cas.
Da yake batu ake kan takarar sanatan Kano ta tsakiya, kamar yadda Ibrahim Soja Kantin Kwari ke aikewa da wannan sako mai kama da shagube ga Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa halin da takararsa ta tsinci kanta a cikin jam'iyyar NDC. Muka jo Hajiya Fa'iza Kwaciri daga cikin jam'iyyar APC na mayar da wani zazzafan martani musamman akan waɗanda ake yi wa takarar sanatan da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ke yi kallon hadarin kaji.
Barista, na san kafi ni nesa ba kusa ba, domin ka taka inda ban taka ba, ka isa a inda ban isa ba. To amma kuma dole kuma ka yadda Malam Ibrahim Shekarau shi kuma ya isa a inda baka isa ba, shi kuma ya fi ka. Saboda haka wannan irin farin ciki da rusawa da kake yi ba daidai ba ne. Ya kamata a san mutum babba a kaifi ɗaya. A kwana-kwanan nan ba a yi wata 6 ba, ka zo ka ba da labarin cewa tun da Allah iwa mai girma Malam Aminu Kano, Allah yi masa rasuwa, ba a taɓa samun mutum mai martaba da cikar kamala irin Malam Ibrahim Shekarau ba. Ka yi bulo ka taka. Sai kuma gashi ka dawo kana gaya mutane wai a fito a zaɓi Gawuna. To wai shin yaya akai, wace alaƙa ce ta jawo wannan?
Wai shin kenan mutum bayi da ra'ayin ya faɗi 'yancinsa sai ku ce an ƙalubalance?
Ba ca aka yi an ƙalubalance ba, amma da ɓankwala ne ba masu. Da can da izo ice mai girma Sardaunan Kano ya cancanta, yanzu kuma menene isa ice bai cancanta ba? Me i hango da ice ba a taɓa samun kamar Malam Sardaunan Kano ba tunda Malam Aminu ya rasu? In ya san bai gama tantance shi ba, ai bai kamata ya fito i wannan magana ba, kuma yanzu a ƙasa da wata 6 ya fito ya zo ya kuma ƙalubalanta kansa. Ni na cika da mamaki da na ji maganar, kaina ya yi gingirim saboda ba a san manya da haka ba.
Kammala waɗannan kalamai da ke fita daga bakin Hajiya Fa'iza Kwaciri ne ya ba mu damar lekawa ƙaramar hukumar Nasarawa, inda muka jiyo Usman Muloniya Gwagwarwa, wanda ya shigo shirin a sukwane domin yaba wa wakilin suna majalisar tarayya Honorable Hassan Shehu Usaini bisa irin mamakon ayyukan da yake zuba musu babu dare babu rana.
Yau dan majalisar tarayyar Hassan Usaini da abin da ake da buƙata a karamar hukumar Nasarawa ya kawo shi, domin ba mu taɓa samun dan majalisar da ya constituency office a karamar hukumar Nasarawa ba irin Hassan Usaini. Yau karamar hukumar Nasarawa ta samu jajirtaccen dan majalisar tarayya wanda daman kafin ya je majalisar tarayya ya santa. Yau dan majalisar tarayyar nan namu na karamar hukumar Nasarawa yana yin tituna, yana ba da tallafin karatu, yana sama wa matasa aiki, ga ma'amila, gashi kuma da dattintaka. Wannan abin da Hassan Usaini yake mana a karamar hukumar Nasarawa, dole mu gode masa, domin an yi 'yan majalisun tarayya a baya da yawa, amma ba mu samu dan majalisar tarayyar da yake daraja mutane irin Hassan Usaini ba, domin duk satin Allah, Asabar, Lahadi, yana karamar hukumar Nasarawa. In ka je ofis ɗinsa, idan matsala ce wacce ta shafi al'umma ko ta shafi gari, Hassan Usaini kullum yana cikin karamar hukumar Nasarawa. Mune masa godiya, mune masa fatan alkhairi. Yanda kake taimako, kake bawa mutane abubuwa na more rayuwa, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah, yanda za ka yi wannan huɗu ka gama ta lafiya, ka kuma ƙara wata hudun, domin yau ƙaramar hukumar Nasarawa a yanzu ta samu jajirtaccen ɗan majalisar tarayya Hassan Usaini. Mune masa fatan alkhairi.
A yayin da Usman Muloniya Gwagwarwa ke bayyana jin daɗin sa bisa yadda wakilin suna majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasarawa ke jibantar al'amuransu. Ana iya cewa tuni su ma al'ummar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir ɗinyarsu ta nuna a hannunsu sakamakon kabakin arzikin da wakilin su na tarayya Honorable Sani Adamu Wakili ya yi musu na tallafin jari ga mata 400 da kuma ababura 60 ga matasa a ƙarshen makon da ya gabata. Har ma a yayin wannan taro muka jiyo shi yana bayyana cewa wannan somin taɓa ne gara a moɗa.
Mun shirya wannan taro ne domin mu taimaka wa mata na cikin lunguna wanda waccan tsohuwar gwamnati ta yaudare su, ta ce idan wata ya yi za ta dinga ba wa mata ɗari ɗari jari, wanda har yau abin da aka iya yi shine sau biyar. Mutanen da aka iya bawa mutum 500 a ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir. Wannan ta sa muka ga dacewa ni Sani Wakili a aljihuna in ɗauko wasu kuɗi in taimakawa da mata mutum 400 mu ƙara ragewa, wanda idan Allah ya yarda kafin wannan zaɓe ya zo za mu ba wa mata mutum 3,000 wannan jarin in Allah ya yarda. A yau ranar farko za mu ba wa mata mutum 400 jari na naira 20,000 20,000. Kuma kafin mu ba da jarin nan, mai girma gwamna, akwai matasa mutum 60 wanda a yau cikin yadda Allah waɗanda za mu ba wa mashina. Kayan fa ba iyaka wayan nan ba ne, suna nan miki miki a ƙasa. Don haka wanda bai samu ba kada ya ji cewar gobe ba zai samu ba.
Rufe bakin wakilin ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir Honorable Sani Adamu Wakili ke da wuya a muka jiyo matashi Mustapha Tijjani, wanda ke matsayin shugaban wakilin organization na Honorable Sani Adamu Wakili, na bayyana jin daɗin sa bisa kyautar dallelan mashin ɗin da wakilin nasu ya gwangwaje shi da shi a wannan lokaci.
Na amfana da mashin daga wajen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ungogo da Minjibir. Gaskiya ina cikin farin ciki, tunda daman a har kullum a Minjibir dariyar da ake mana kenan cewa har ya zuwa yanzu ba ku amfana ba. To amma yanzu gashi komai idan kai haƙuri, gashi Allah ya kawo lokacin da muka amfana.
Ya kuke kallon wakilcinsa?
A wakilcinsa mu fa yayi mana. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya maimaita mana da mu da iyayenmu da ƴan uwa da abokan arziki, kowa murna yake mana. Muna godiya, Sani Wakili.
Da rufe bakin matashi Mustapha Tijjani da shillawar shirin zuwa ƙaramar hukumar birni domin ɗaukar kalaman ɗan Lami Baban Kwamanda babu wata jimawa, inda shi ɗin ma ana iya cewa bata canza zani ba. Domin kuwa yabo yake yi ga ɗan majalisar tarayya na wannan ƙaramar hukuma ta birni, Honorable Engineer Sagir Ibrahim Ƙoƙi, bisa irin ayyukan da yake yi musu a cewarsa.
Mu gode wa zababben dan majalisa na karamar hukumar birni inda yake ta kwararo ayyuka. Yau Litinin ana nan ana katafariyar rumfa a mazaɓa ta Ƙofar Mata inda mai unguwa yake. Da a ce dan majalisa mai nema shi wannan wane ne Ƙofar Mata, ai ya kamata a ce duk irin wayannan abubuwan shi yake ta yin su a wannan ward ɗin, Zango ward ko ina ne.
Dama haƙƙinsa ne.
A haƙƙinsa ne mana ai.
Saboda me?
Ai Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi tun kafin ya zama zababben dan majalisa na karamar hukumar birni, duk irin wannan ayyukan ba irin abin da baya.
Ba da misalin inda ya taɓa yin irin wannan aikin kafin ya zama ɗan majalisa.
Wallahi azim ya kawo transformer a Sharaɗa.
Kafin ya zama ɗan majalisa.
Ya kawo borehole a Zaitawa da gurare da dama sama da ward 13. Ina ma wannan magana kan Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi ya zama ɗan majalisa. Yanzu wani ɗan majalisa ne duk a cikin jihar Kano, in ka ɗauke Abba Bichi, wanda tun da ifara empowerment hakawa yanzu empowerment ake yi.
Su yake wa
50,000 50 ake ba wa mata, kuma hajjiya nan ma an bayar. Yanzu idan ka ɗau Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi, a irin transformer da aka kakkara a ward ward da dama gashi nan an zuba. A yau idan ka ɗau Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi, ka dubi sololin nan da har yanzu ake ci gaba da sawa a cikin karamar hukumar birni, wanda iya ward biyu ya rage ba a sa ba.
A yayin da Ɗanlami Baban Kwamanda ke tsaka da yin wannan kalaman yabo ga Honorable Sagir Koki ne, muka jiyo matashi Nafi'u Suleiman daga mazaɓar Rimi a can karamar hukumar Sumaila na bayyana cewa dole ne a wannan gaba a yaba wa irin ƙoƙarin da kwamishinan muhalli Honorable Dr. Dahir M Hashim yake yi na ganin ya wadata al'ummar jihar Kano da ruwan sha mai daɗi mai tsafta.
Na yaba wa mai girma kwamishinan muhalli da sauyin yanayi da kuma ruwan sha na jihar Kano, Dr. Dahir M Hashim, bisa yadda yake ƙoƙari ga wannan nauyi da babanmu mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ɗora masa domin ya ga ya sauke nauyi da haƙƙi na waɗannan ma'aikatu guda biyu, wadda ma'aikatar ruwan sha ake ta fama da ƙalubale da ruwan sha a jihar Kano. Cikin ikon Allah, daga shigowarsa bai wuce kwana 60 ba, mai girma kwamishina, an yi abubuwa sosai a ma'aikatar ruwa, wanda an ware zunzurutun kuɗi domin a samar da ruwa ga al'ummar jihar Kano. Kuma muna kyautata masa zato insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a samu ruwan sha a jihar Kano. Sannan a ɓangaren muhalli, mai girma kwamishina yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an guje wa ambaliyar ruwa a jihar Kano, yanda aƙalla an raba ƙungiyoyin sa kai kayayyakin aiki aƙalla sama da 1,000 wanda za su je su yashi gudanar ruwa a cikin unguwanninsu da ke faɗin jihar Kano, wanda cikin ikon Allah yanzu idan ka je ka cikin unguwannin jihar Kano za ga mutane suna ta aiki, ana ta kwakwashe gudanar ruwa, ana ɗebewa saboda kaucewa ambaliyar ruwa cikin wannan damunar da muke tunkara.
Da kalaman na matashi Nafi'u Suleiman, bar shirin ya sake yin kome zuwa karamar hukumar Ungogo da Minjibir, inda muka jo Salisu Gishiri Dosara na kira ga al'ummar yankin da cewa su ci gaba da mara wa jam'iyyar APC baya, musamman ma Honorable AA Minjibir, wanda a kullum fatansa ya daɗaɗa wa al'ummarsa.
Daɗa kira ga mutanen ƙarama hukumar Ungogo da Minjibir a fito a APC daga sama haƙƙas, babu wani maganar wake da hinkafa ko taliya da mai da yaji. A zaɓi mutanen nan sak, duk waɗanda aka tsayar an tsayar da nagartattun mutane tun daga kan shugaban ƙasa abin da ya kawo hakkan ɗan takararmu na majalisar tarayya.
Anya ko mai sauraro ya yarda da kai a wannan lafazin, duba da irin gashin kuma da yake ci a hannun APC?
Ba APC ce take ciyar da mutum ba, Allah ne yake ciyar da bayansa, ai dai ka ce mutum ya zama sila.
Wane ne 'yan takarar da kake ganin gwanaye ne a APC da suka fi na sauran jam'iyyu?
Musamman mai girma shugaban ƙasa da mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf da mai girma ɗan takararmu na majalisar tarayya Abdulhamidu AA Minjibir, wanda ya yi aiki ya taimaka mutane a matsayinsa na ɗan majalisar jiha, ya gina makarantun boko, ya gina sakandare, ya gina firamare, ya gina asibitoci, ya gina islamiyu, ya gina rijiyoyin tuƙa a ƙaramar hukumar Minjibir, ya taimaki 'yan jam'iyya, ya taimaka mutane da yawa da su kola hiu na 'yan makaranta. Saboda haka jajirtaccen mutum ne.
Kuma daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta Ku ta APC, waɗansu suna zuwa suna dukan ku da ɗanyen kara, suna cewa wasu daga cikin kuma a canja musu mukamai ko ka a zaɓe.
Kamar irin su mutaka rahin waɗanda suka higo rediyo ba don ci gaban yankin su ba. Lokacin da aka naɗa kwamishinan yaɗa labarai, ai ba a shawara da kai ba, ba a shawara da ni ba. Mai girma gwamna, ka fi ilimin sanin waye ne Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya.
Kammala kalaman na Salisu Gishiri Dosara ne ya bamu damar yin bulaguro zuwa jihar Jigawa a domin jin irin wainar da ake toyawa a can, inda kuma isar mu ke da wuya muka yi kacibis da Alhaji Karamu Jahun. Na bayyana farin cikin sa bisa irin rawar da gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi ya taka a jihar Ekiti har jam'iyyar APC ta samu nasara. Har ma bai gushe ba yana mai shawartar gwamnan da cewa ya yi hankali da wasu 'yan siyasa da ke makala a jikinsa.
Mai girma gwamna an sa shi cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Ekiti, kuma an yi zaɓe lafiya, an ci lafiya ba tare da an kai ruwa rana ba. Wannan ya zama darasi a gare su. Ko ku tashi tsaye ku gyara, ko kuma ku san menene abin yi. Abin da ya faru a Ekiti dai ya isa izina ga 'yan siyasar Arewa. Saboda haka mai girma gwamna, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mu sauko jihar Jigawa, mu ankarar da mai girma gwamna tun da aka yi harkar takarkarin zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin nan, 'yan majalisar jiha da na tarayya da sanatoci da gwamna, an ɓaɓɓata mutane rai, amma ba a saurari kowa ba, an yi watsi da mutane, kowa ya faɗi abin da ya ga dama. To mai girma gwamna, ya kamata wa hankalatu wa luratu. Ni abin da nake so ko nake roƙo mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, Usman Haladu Kanya, Barista Bala Hanza Gada, ka naɗa min su kwamashinoni a cikin gwamnatinka. Har kullum su ne in sun ji labari ba daidai ba za su tare su tsara a yi kaza, a gyara kaza, a yi kaza. Amma sauran mutanen suke cikin gwamnatin nan, mu'amala ma da mu da su ta gagara.
Ba ka ganin wa'anda ya naɗa ɗin nagartattu ne, duba da yadda ka ce gashi ya je har Ekiti ya ciyo zaɓen gwamna?
Wa'anda suke gindinsa yaran waɗansu ne, kuma waɗansu nan tsofin gwamnonin Jigawa ne guda biyu, suna cizon yatsa, suna jin haushi, suna kwafa saboda kuɗi yana shigowa Jigawa na fitar hankali, amma babu hanyar da za su yabi wannan kuɗin saboda gwamna ya ƙi ya tsaya akan gaskiya, a yi adalci, a zauna lafiya. Saboda haka su ko ba buƙatar su haka ba, to wannan yaran nasu da suke gindin mai girma gwamna su suke wa aiki. A nan naɗa su yayi, can ma idan an ci naɗa su za a yi. Saboda haka mai girma gwamna, wa hankalatu wa luratu.
Alhaji Karamu Jahun, tsohon ɗan takarar shugabancin jam'iyyar APC a jihar Jigawa kenan. APC da ana iya cewa yanzu haka na ci gaba da fuskantar korafe-korafe daga 'yan takara da dama a kwanaki 4 kafin hukumar zaɓe ta INEC ta fara karɓar sunayen 'yan takarar jam'iyyu na zaɓen 2027. Duk da cewa tun ranar 30 ga watan Mayu aka kammala zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyar, amma har zuwa yanzu APC bata fitar da cikakken sunayen waɗanda suka samu nasara ba, balle a je ga batun ba su takarar shaidar lashe zaɓen fidda gwani, musamman ma ga waɗanda suka yi nasara. Ana iya cewa ba iya jam'iyyar APC ce kaɗai ke fama da masu ƙorafin kwarfe su ta hanyar da bata dace ba. Domin hatta jam'iyyar NDC ita ma na fama da irin tata matsalar a nan jihar Kano, lamarin da ya tunzuro Ibrahim Hamas Flyover domin mai da martani ga masu son ganin wallansu.
Masu cewa wai an tsaye da Mustapha mataimaki ko me, ai ku in ba ku san yaran ba, su sauran al'ummar jiha sun san abin da ake nufi. Domin me? Matashi ne mai son ci gaban jihar Kano, domin me? Yayi gadon abin arziki. Ku da ma yan tsiraru masu maganganu rigirgice a hukwai. Domin me? Wannan mataimakin gwamna Kamar Abdulsalam Dan Gwarzo, abin da ya a tsari yake, a doka yake, domin ci gaban jihar Kano da an ɗauko matasa domin al'amura su wakana na'in da na'in. Sannan Rufai Sani Hanga, ina gaishe ka, kai ba za ka zama mai budulci ba. Sannan abubuwan nan na gwamnati faɗi gare su, idan kai ba a ji sunanka a nan ba, to za a ji shi a can. Domin me? Saboda ci gaban Kwankwasiya. Masu za su taka faranti, kun daɗe ba ku taka ba, wa kuke da su? Domin Rufa'i da Kwankwasa sai ta Allah, sai da Rufa'i yana tare da Madugu, shi ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa ne a gabansa. To a karkaɗa katin ƙuri'a, kowa ya zaɓi ra'ayinsa, domin muna son man fetur ya ƙasa, muna son taki ya ƙasa, muna son siminti ya ƙasa, muna son bododinmu na arewa wanda aka nuna mana bambanci, aka buɗe ta Lagos, ta ruwa da ta ƙasa, sai da aka a buɗe sauran bododi. Wannan sai su injiniya Tattarabi Musa Kwankwaso.
Da kalaman na Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami, bari mu rufe shirin da wani hannunka mai sanda ga mataimakin gwamnan jihar Kano Honorable Murtala Sule Garo da Salisu Dan Bacirawa Kawaji ke yi masa da cewa yayi hankali da wani dan siyasa da yake nanike masa domin ya ja shi a jiki. Har ma ya ƙara da cewa wannan ɗan siyasa na samun dama a kansa, zai yi amfani da ita wajen kwarfe shi kamar yadda ya yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a baya.
Mai girma Murtala Sule Galadima Garo, hankali da Abba Anwar, saboda na fahimci na gaina shinshine shinshine wannan kujerar taka da mu 'yan gandujiya muka yi farin ciki da Allah ya baka ita a matsayin ka na deputy gwamna, mukamin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a baya ya bashi na chief press secretary, ina so in gaya ma shi yake so ka bashi. In ka bashi abin da yawa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi zai maka, domin a baya yayi riga yayi wando, amma ba kalar cin mutuncin da bai wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Yau kuma ya ga ta faɗi ga sassa saboda rashin kunya irin tasa ya lallaba wai kai ma mai girma Murtala Sule Galadima Garo irin wani damar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bashi irin ta yake so ka bashi. Mai girma Murtala Sule Galadima Garo, hankali da kunama, kaga wannan Abba Anwar ɗin, ina son gaya ma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sa na damo sarkin haƙuri ba su wanye da shi lafiya ba, ballantana kai mai girma Murtala Sule Galadima Garo wanda ba ka son cin amana, ba ka son a rashin daidai. A matsayin mu na yan gargajiyar gandujiya, in ka sake mukamin da ya lallabo yake so ka bashi, in ka bashi to ina son ga mai girma Murtala Sule Galadima Garo ba kai mana daidai ba, kuma duk mutumin da ba ya ƙaunar Ganduje ba za mu yadda ya lallabo gwamnatinka a bashi dama ba.
Matashi Salisu ɗan Bacirawa Kawaji daga cikin jam'iyyar APC a nan jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Suru da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.